Ko kuma a da sunan magani laya. An wuce wannan tuni, Izala ta yi bal da laya. Laya kala uku ce. A cikin Kitabut Tauhid zaka ga ya kawo laya kala uku. Akwai laya wacce aka rubuta ayar Qur'ani yadda take, ba a ƙara ba, ba a rage ba, da wasali da ɗigo da komai. Wannan sunanta ayar Qur'ani ai. Kawai ayar Qur'ani ce aka nannaɗe. Kaga wannan kai wasa da ita sai ka tafi wuta. In ka jefar da ita ko ka wurgar da ita ko ka jefar da ita ko kai tsattar da miyau ko ka shiga ban ɗaki da ita ta tsinke ko ka jefa ta akan juji, daidai yake da ka buɗe Qur'ani ka kwafo wannan aya ka jefa a juji. Haka wannan aya ce kawai kai tsaye, ba ma sunanta laya ba, sunanta aya kawai. Sannan akwai laya wacce ake rubuta surkulle, ko kuma a juya Ƙur'ani ya koma ta gaba ta baya, a ce maka kai yasin amma ta baya, yasin mai r mai ribas, ko kuma ka je mu biyin kai buɗe munjayen, ko ga suratu Yusufa duk da ka gamu da munjaye ka mai da shi ƙato, ka sa sunan Bilkisu da Indo da Ladidi da a ciki ka shanye su. To kaga wannan buɗe wannan munjayen ya koma ƙato a cikin rubutu, wannan izgili da Ƙur'ani ne. Alƙadi iya ya ce mutum yana iya yin ridda sakamakon haka. Ko kuma a ce maka ga laya amma abin da za a rubuta da shi jini ne, jinin haila ko jinin biki ko jinin al'ada ko jinin rago ko na kaza baka ko na akuya ko na kaza, da shi za a rubuta, sannan a je a binne a guri kaza ko a saka a masai. Kaga wanda ya rubuta Qur'ani da najasa kai tsaye, wannan dama ya yi ridda, ya fita musulunci. Ko a ce a rubuta da jini, ko a rubuta da kashi, ko a rubuta da najasa. Tabbar yada za ka yi kafa bakwai amma da ruwan najasa ake so a rubuta, saboda kashe mutum za a yi ko kuma izgili za a wa Allah. To wannan dama ittifaƙan wannan laya ta biyun, wanda ya rubuta ta da wanda ya ɗaura ta da wanda ya sa aka yi da wanda iya da an yi, duka sun fita addinin musulunci. Laya ta uku kuma shine wanda ake yin hatimi, a sa wani abin da kai ma baka gane me aka yi ba. Lokacin da muna yara ana sai da wani wai shi Ummun Muse, ranar takuta ake yin ta Ummun Muse, zaka ga takobi cikinta da rubutu, kaga kura abin nan ko damusa an yi mata aya, ko a wani wai lankwashe haka, a wani lankwasa kan kaza. Wannan shi ma duk wasa da littafin Allah ne. Har masu irin sharƙiya na wani zaka ga sun yi zabo da Ayatul Kursiyu. Duk waɗannan shirin ka rubuta kai drawing ɗin gunki da ayar Allah, wannan abin yana da hatsari. Wasu mutanen wata ƙasa ko Turkiya ne sun taɓa zuwa lokacin na ofis suka kawo min irin wannan abin na girmama, sai na ga wata kaza ce aka yi ta da Ayatul Kursi. Wani ce musu ai wannan haramun ne, ya za a ɗauki ayan Ƙur'ani? Su suna ga girmamawa ce. Na ce a wannan ba daidai ba ne. Na ce da dai wani kwalliya aka yi na bishiya ko na waye, amma aya a jujjuya ayar ta koma zabo, a wannan wasa ne, wasa ne da littafin Allah wannan. To kaji yadda laya take. So a ciki akwai layar da babu laifi, asalinta waccan ta Ƙur'ani, ita Ibnu Taymiyya ya kawo cewa sahabbai suna rubuta 'ya'yansu u'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, su rubuta musu wannan da ruwan wardi, ma'u wardi, su sa musu a wuya maganin mayu da iblisai waɗanda ba ƙananan da ba za su iya karantawa ba. Yace wannan a cikin Ibnu Taymiyya cikin Fatawa ya kawo. Ibnu Qayyim a cikin lokacin da muka karatun Zadul Ma'ad a Triumph mun ka kawo maganganun Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad wajen Hadiyun Nabi a Tibbun Nabawi, cikin Hadiyun Nabi fi Tibb, to ya kawo maganan layu da yadda sahabbai suke rubuta, da Abdullahi wanda suka ce ai rubutu, kama Abdullahi bin Abbas ya ce idan yaro ya ki fitowa ya khruju baina sulbi wat tara'ib, ana rubuta mace da ma'uwardi in tana naƙuda a bata ta sha kuma ɗan yana fitowa. Duk waɗannan suna nan ayoyin, ka duba cikin Attibin Nabawi zaka gani. Amma duk abin da baka gane kansa ba, aka baka wani abu aka ce ziƙu ziƙu ko raƙau raƙau ko daƙau daƙau, in ka kuskura ka rubuta wannan ka makala a jikinka, zaka shiga, zaka ci, zaka sha wahala.